Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko lallai ina son yan uwa su gane, musamman waɗanda duk wanda ya kira kansa shi ahlus sunna ne, ya gane cewa ita mutuwa lallai tana kan kowa, tana kuma rigar kowa ce. Ba hadisi ba ne bare ka ce wataƙila kai baka yarda da ingancinsa ba, bai inganta ba. A'a, ayoyin Alƙur'ani ne. Idan gungun jama'a ne kaga cewa kwanansu ya ƙare suka mutu, a misali bom ne ya kashe su, a'a, kwalara ce ta kashe su, Allah subhanahu wa ta'ala dama ya ce wali kulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Haka idan wani mutum ne, babba ne, ƙarami ne, kwanansa ya ƙare, to lallai Allah subhanahu wa ta'ala dama ya faɗa, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld. Allah ya faɗi wannan kan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce afa in mitta fahumul khalidun. A wani gurin a ɗaiɗaiku Allah subhanahu wa ta'ala sai ce kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Saboda haka in kuma a'a mutum yana wani waje ne inda akwai tsaro sai mutuwa ta riske shi, shi ma ba abin ai masa dariya ba ne, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke mutuwa za ta riske ku, koda kuna cikin inda ma ake tunanin cewa gurin nan yana da tsaro, cikin wani gini, wata ganuwar da wataƙila ana ganin mutuwa za ta iya riskar ku ba. Saboda haka ita mutuwa ba ba ce wadda idan wani ya mutu wani zai yi fariya, wani ya yi dariya, a zo a mayar da abin kamar biki. A lallai idan mutum ya ce shi ɗan ahlus sunna ne, ya sani ya kamata ya siffantu da sunna ɗin tawa. Dan in mutum ya ce shi ahlus sunna ne ko yana siffanta kansa da haka, to wato abin da ake tsammani shine duk abin da zai yi karye abin da ya saba wa Annabi din, musamman abubuwa na ƙarara irin waɗanda in mutum ya aikata za a ga wato ko da wanda ba musulmi ba in ya san abin da yake ba zai yi ba, ballantana wanda kake kallo a matsayin ɗan biɗa ko wanda kake rai cewa kai ɗan ahlus sunna ne. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai wani cikin musulmi wanda yake kallonsa a matsayin mabarnaci ba, a'a, hatta wanda yake ba musulmi ba, ba Yahudi, an samu rashin lafiya gidan ba Yahudi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jajanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗar maganganu masu daɗi kan waɗanda suke musulmi da waɗanda ba musulmi ba, duka Annabi yana faɗar maganganu masu daɗi a kansu. Kyautata mu'amala ne bala'i ya samu mutum, musulmi ne ba musulmi ba ne, ka jajanta masa, wannan kyautata mu'amala ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama babu wanda ya kai shi kyautata mu'amala, babu wanda ya kai shi iya zama da mutane, babu wanda ya kai shi in aka yi wa Allah ba daidai ba kuma ya ji zafi. Amma da haka koda cikin waɗanda suke wa Allah ba daidai ba ne wani abu ya same su na jajantawa, Annabi na jajanta musu. Shi yasa ma Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani ya ba Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa innaka la'ala khulqin azim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisi ingantacce ya ce bu'ithu li utimmu makharimal akhlaq. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama lallai duk wasu kyawawan ɗabi'u Annabi sallallahu alaihi wasallama lallai ya cika su, kuma su ya koyar da mu al'ummar musulmai. Duk wanda ba ya da kyakkyawar ɗabi'a, ba ya da kyakkyawar mu'amala, wani abun yake daban ba sunnar Annabi ba. Da wannan nake jan hankalin mutanenmu ko ƴan uwa waɗanda suka ce su ahlus sunna ne, ba daidai ba ne a cikin ƴan ɗariƙa, cikin waɗanda ake ganin su ƴan bid'a ne, babar wani ko mahaifin wani ya kwanta ya mutu, amma abun ya zama abun mai da biki, ya zama abun dariya, ya zama abun Aibatawa ga musamman mamacin, kamar yanda cikin waɗanda suke 'yan ɗariƙa akwai wani, ina jin kamar na ga ana ta yaɗawa, wanda ake ce masa Abul Fatahi, abokin su Junaidu, su Nasiru Ado Musa, Abul Fatahi, mahaifiyarsa ta rasu. To na ga mutane, na ka kalli abubuwan da waɗansu suka yi da sunan su ahlus sunna ne na abubuwa na rashin kan gado. Idan kuna da saɓanin fahimta da ɗanta, kuna da matsala da ɗanta a matsayinsa na kuna takun saƙa, ko a matsayinsa na ɗan biɗa, ɗan ɗariƙar Tijjaniya, da ɗanta kake da matsala, kuma ko shi ɗan nata yanzu da zai kwanta ya mutu, ya kaci kurum, in ma ba za ka iya mai addu'a ba, kawai ka shiru da bakinka. Amma ita mahaifiyarsa ba wani dalili da zai sa dan ɗanta ya yi kaza da kaza. Lokacin da Dr. Idris ya rasu, kamar yadda na ga mutane suna yaɗawa, sai ɗanta shi Abul Fatahi ɗin ya zo ya ce Dr. Idris yana wuta, a misali. Ko Abul Fatahi ya ce Dr. Idris na wuta, ko Abul Fatahi ya fito ya ce Dr. Idris ɗan aljanna ne. Inda Allah ya alƙawarin kai Dr. Idris, maganar Abul Fatahi ba za ta canza ba, ba ta canza wannan. A shi kurin zai yi maganganunsa ne iya dan ya more, amma Allah ba a sa shi kuma ba a hana shi. Shi fa'alun ne lima yurid, yana aikata duk abin da ya ga dama ne. Ba in yi abu wanda yake so yayi, kuma ba a ce masa me yasa kai, domin shine la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'aluna. Su mutane su ne ababen tambaya, amma ba shi ba. Saboda haka lalle yana da kyau mutane su kiyaye Allah. Yanzu wannan baiwar Allah da ta rasu, mahaifiyar shi Abul Fatahi, shin in me laifinta a wurinka? Okay, laifinta kurin ta haifi, laifinta ta haifi wannan dan biɗa ko me? To ai akwai iyayen da su ba ma dan biɗa suka haifa ba, arna suka haifa, zallan arna, zindiƙai marasa mutunci. Amma da suka mutu ba wanda ya ce a aibata su. Musulunci bai ce a aibata iyayen ba, bai ce a yi musu kaza da kaza ba. Kai hatta su Abu Jahal, waɗancan asalin mushrikan Makka, sun mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana zagin su suna kwance. Annabi ya ce kar ku dinga zagin matattu, ba daidai ba ne ba. To saboda haka sai yau kuma a waye gari musulma ta kwanta ta mutu, ba kai mata addu'a ba. A'a, sai kake makalewa da Dr. Idris Abdul Aziz, Allah ya ji kansa da gafara, muna sa rai yana aljanna, Allah ya masa rahama. Sai kake makalewa da maganar Dr. Idris, kake cewa ai da Dr. Idris ya mutu sun ce kaza, sun ce kaza. Ka kaddara sun faɗa, ko eh sun faɗa ɗin da suka faɗa, shin abin da suka faɗa lokacin da Dr. Idris ya rasu daidai ne? Rashin abin da suka faɗa ɗin ba daidai ba ne, ai shi yasa ya ɓata maka rai. Da daidai suka yi, za ka ji haushi? Ba za ka ji haushi ba, sai dai ma kai masa alasan barka. To mutum ne ya zo ya kwaɓa a matsayinsa na musulmi, sai ya kwaɓa, kai ma sai ka zo kai kwaɓa. Idan abin da suka yi laifi ne a gurin Allah, yanzu kai ma sai ka yi. Idan abin da suka yi a wancan lokacin sun yi ne a matsayinsu na 'yan biɗa, dama fa ƙoƙari ake yi abin da suke na biɗa a cikinsu, abin da waɗansu suke yi na shirkoki da sauransu su daina. To waɗanda ake ƙoƙarin a yi musu wancan gyaran dan sun yi dama a cikin kwaɓarsu ne suka yi wancan. Kai da kace dan Allah sunna ne, kai ma sai ka yi. To me bambancin ka da su kenan? Saboda haka wannan ba daidai ba ne ba. Idan ba mutum yana tunanin cewa wai in yi haka shine sunnarsa ta cika, abin da dan biɗa yayi na kwaɓa, saboda haka wai kai ma kana jira lokaci karama ma biki, kai ma ta kwaɓa da yi. To in dai haka ne, kai ka cika da kiki, sunnar ka ba ta maka amfani ba, ƙarya kake yi. Saboda haka shi addinin musulunci ba yin, duk wanda yake mai bin Allah ne, mai bin annabi ne da gaske, ba a yin tamore a musulunci. Kurum a musulunci abu ɗaya ne: wanda ya yi daidai a yaba masa in an ga in akwai yiwuwar a yaba ɗin ma. Wanda bai daidai ba a yi ƙoƙari a yi masa gyara, kuma ba a kwaikwayarsa wajen yin rashin daidai ɗin da yi. Saboda haka wannan shine addinin musulunci. Duk mutumin da yake addini dan ya more, yake addini dan kurin shi dan taɓare ne, dan ya bakanta wasu rai, to wallahi tallahi ya sani cewa duk abin da yake yana yin abu ne ba dan Allah ba, kuma Allah ba zai karɓa ba, domin ba a yi dan a ba wani haushi. Shi addinin musulunci abu ne wanda duk abin da za ka yi, shi musulmi ba yi da wani abu, ba shi da wata gaba da musulunci ya ba shi dama ya abin da yake so ko ya faɗa abin da ya ga dama, domin duk motsin musulmi yana yin sa ne ƙarƙashin ƙala Allahu ƙala Rasulu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, ya ce wa Annabi: "Qul, gaya musu, inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati Lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimina. Saboda haka wannan yana nuna maka kenan abin da kake na kai kawo na rayuwarka gabaki ɗaya dukkan su kana yi ne ƙarƙashin me? Qala Allahu qala Rasulu. To akan me wani zai zo ya abin da ya saba wa qala Allahu qala Rasulu ya shirme, kai ma sai ka zo ka biye masa? A ƙarshe, wannan baiwar Allah, Babar Abul Fatahi, ni ban ce kai ba, ina mata addu'a Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. Abinda kuma ɗanta yake na kwaɓa, muna roƙon Allah in mai shiryuwa ne ɗanta, Allah ya shirye shi ya daina. Saboda haka matsalan mu da ɗanta, matsalan mu da shi ne. Yauwa, babarsa ba mu da matsala da ita. Saboda haka muna kyautata mata zato, kuma muna mata addu'a da fatan alkhairi, Allah subhanahu wata'ala ya ji kanta ya gafarta mata. Wannan kuma ba na buƙatar wani ya ce na yi daidai ko wani ya ce ban yi daidai ba. In ma kana ganin kai ban maka ba, abin da ne na maka ba daidai ba, kyamara ce, ka kafe ka gan abin da ka ga dama, ni ma zan iya kafewa. Ko waye kai kuma ka kafe kaman shirme, ni ma na iya, sai in kafe in mayar maka, abin da ya damun da kai. Wannan ni na faɗi iya abin da na fahimta ne, na faɗi iya abin da nake ganin shine daidai ne, kuma wannan shine abin da ya kamata ni in faɗa, saboda abin da mutane suke yi ba daidai ba ne, kuma maganganunku ba za su canza ƙaddarar Allah ba. Su 'yan bidiya a ɓangaren su da suka yi wa Dr. Idris da ya rasu jafa'i, ba abin da jafa'in su zai canza. Haka kai ma da kace dan ahli sunna ne kai, in wani cikin su ya mutu, jafa'in ka ba abin da zai canza. Da wannan muke roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kan wannan bayar Allah, ya kyautata makwancinta, kuma mu muna roƙon Allah subhanahu wata'ala in tan mutuwar ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani.